أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Masoya Annabi Muhammadu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka. Insha Allah a yau za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin littafin Ahadari, a inda wannan shine zama na biyar a cikin karatunmu, da fatan duka Allah ya amfanar da mu saboda arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi daga inda muka tsaya insha Allah, da fatan Allah ya taimake mu. Mun tsaya inda muka yi magana cewa ya muru bil ma'rufi wa yanha anil munkar. Anan muka kwana a cikin karatunmu. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu ringa amfani da ayyukan alhairi, kuma Allah ya sa mu ninka hani ga ayyukan banza saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi a yau waya harumu alaihi kazubu. Waya harumu alaihi kazubu. Ƙarya ya haramta a gare shi. Yin ƙarya ya haramta a gare shi. Waya harumu alaihi, yana haramta a gare shi. Mene kenan? Alkazubu, ƙarya. Yin ƙarya haramun ne. Walgibatu, da yi da mutane, shine waɗansu suke cewa da raɗa. Ma'ana ka rinka yi da mutane in babu su a wajen, ka rinka cin naman su. Wannan mimatu, da annamimanci. Menene annamimanci? Haɗa faɗa. Wannan shi ma haramun ne. Wal kibru, da girman kai. Girman kai wannan shi ma haramun ne a cikin addinin musulunci. Wal ujubu, da al'ajibtar da kai, wannan shi ma haramun ne. War riya'u, da yin riya, ita ma haramun ne. Wasu atu, da jiyar da aiki, wannan shi ma haramun ne. Wal hasdu, da hassada, ita ma haramun ne. Wal bugudu, da ƙeta, ita ma haramun ne. Wa ru'yatul fadli, da ganin fifiko, ita ma wannan haramun ne alal gairi, bisa wanin shi. Ma'ana ganin wa ru'yatul fadli alal gairi, ganin fifiko akan waninsa, wannan shi ma haramun ne. Wal hamzu, da ƙibce da ido domin kana so ka yi da ɗan uwanka, wannan shi ma haramun ne. Wallamzu, da yafuce da hannu, ka taɓo ɗan uwanka saboda kana so za ku yi gulma, wannan shi ma haramun ne. Wal absu, da wasa, a wallamzu da ƙibce, wal gamzu, haka nan da muntsili, ka muntsili ɗan uwanka haka kawai, wannan shi ma haramun ne. Wal absu, da wasa na banza, wasanni na banza, wa'innan su ma haramun ne. Wasu huriyatu, da tsafi, yin tsafi ko bin yan bori, wannan duka shi ma haramun ne. Wazina, da kuma yin zina, shi ma wannan duka haramun ne a cikin addinin musulunci. Insha Allah a nan za mu takaita a wannan wajen. Kuma kamar yadda muka sani cewa idan muka fassara kalma, sannan sai mu koma mai bayanin kalmomin me suka kunsa.
Wani bayani ke cikinsu shine insha Allah yanzu mu koma cikin bayanin namu. Wai harum alil kazubu, ƙarya ya haramta a gare shi. Wannan ƙarya, akwai ƙarya da ɗan adam yake yi tsakanin shi da Allah, akwai ƙarya wanda ɗan adam yake tsakanin shi da manzon Allah, annabi bai faɗa bai ci annabi ya faɗa. Akwai kuma ƙarya wanda ɗan adam yakan yi tsakanin shi da ƴan uwan shi mutane. Yanzu ya zamto ƙarya ma ta zamto hali, ta zamto ɗabi'u na mutane. Wani sai ka ji ya ce ai idan ma ba kai ƙaryan ba a wannan lokacin ba za ka ci abinci ba. A'a, haka ka zaci Allah, domin Allah ya ce ana inna zanna abdi bi ma sha. Allah ya ce ina nan a irin yanda bawa na ya zace ni. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana. Shine wanda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana mu nisanci ƙarya. Wannan ƙaryan haramun ne. Annabi an ce alaikum wa iyakum wal kazibi. Annabi ce na hana ku da ku rinka yin ƙarya, domin ƙaryan nan tana jan ku ya zuwa fajirci, domin wannan kuma fajircin yana jan ku ya zuwa gidan wuta. Allah ya kiyaye mu. Annabi ce to mu riƙa yin gaskiya. In muka yi gaskiya za mu samu, za ta ja mai zuwa bin Allah, bin Allah na kuma zai ja mai zuwa samun babban rabo, ita ce aljanna. Allah ya ba mu da falalansa da rahamansa. Wal gibatu, da yi da mutane raɗa kenan. Ma'ana ku zauna da mutane ba ɗan uwanku a wurin, ku zauna ku dinga faɗin aibinsa, kuna aibanta shi, ko abin da ya yi ne ko kuma abin da ma bai yi ba kuke zauna da kuke faɗi a kansa. Wannan shi ake ce ma yi da mutane. Yi da mutane ba shi da kyau, Allah ya kiyaye mu. Domin ya zo a cikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani bawan Allah sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabin sai ya zo wajen manzon Allah sai ce ya Rasulullah, alhamdulillah yau mata na sun yi azumi. Sai annabi ya ce matanka ba su yi azumi ba. Sai ce ya Rasulullah, ni ne na tashe su ma suka yi sahur. Sai ce to ya annabi ya bashi kamar wani koko za a ce ko ƙwarya, ya bashi ce to ka je ka gaya musu zuba maka abin da suka ci a nan wajen. Ana zubawa, suna zuwa wayannan matayen sai suka din kakarin amai, bakin jini, bakin jini, bakin jini ke ta fita, sai suka zuba. Ta ce ya Rasulullahi, da na ba su kaga abin da ya faru. Sai ce to wannan shine suka ci, domin sun zauna ne sun yar uwansu ba ta nan suka dinga cin namanta, wa'annan kaji abin da suka yi. Wannan kenan. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana ya ce duk abin da in ka zauna ka ci naman mutum ka yi da mutum, ka ci naman mutum ka yi da shi, ibadanka na ranan ga baki ɗaya za a ɗauka a ba wancan mutumin da kai da shi. Wancan mutumin da kai da shi za a ɗauka ibadunka na ranan gaba ɗaya a ba shi. Allah ya kiyaye mu. Wannan kenan. Wannan mimatu sai an namimanci, haɗa faɗa tsakanin wancan da wancan, kai ba ka yi sulhu ba sai ka je ka ƙara rura wuta don a kasance cikin bala'i ko musifa. Annamimi musifa ne. Annamimi yakan haɗa gida da gida a yaƙi. Annamimi yakan haɗa gari da gari a yaƙi. Annamimi yakan haɗa ƙasa da ƙasa a yaƙi. Wannan duka ya zo, akwai dogon isoshi masu kamanceceniya da wannan abubuwan da yawa da sauransu. Annamimi, annabi ce annamamu la yadkhulul janna. Annabi ya ce annamimi, mutum annamimi baya shiga aljanna, in ji manzon Allah. Annamimi, in ji annabi ya ce baya shiga aljanna, haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kaga wanda ke buƙatan ya shiga aljanna to lallai lallai ya kasance cewa ya bi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, mu zamto masu gyara tsakanin 'yan uwanmu ne, ba masu haddasa bala'i ko musifa ba. Allah ya kiyaye mu. Wal kibru, girman kai, ka zamto mutum mutakabbiri kullum kai ɗin nan girman kai, kana ganin ba wanda ya isa, ba wanda. Allah ya ce alkibru ridai, ridai, alkibru ridai. Allah ya ce girman kai, girman kai bargona ne, in ji Allah. Bai kamata ɗan adam yana jayayya da ni a cikin wannan ba, bai kamata kana girman kai kana abun nan ba da sauransu. Wannan ka kiyaye, wannan ba ɗabi'a ne mai kyau ba da sauransu. Ka sani cewa In kai tawalu'u, Allah sai ya daga darajanka. In kai girman kai, shi kuma Allah sai ya kaskanta darajanka, ka zamto kai ba kowa bane. Wal ujubu, sai al'ajibtar da kai. Ma'ana idan aka yi maka wani abu sai ka rinka ɗaukan kanka kai wani abu. Yanzu kamana ne wane zai man kaza, wane ne shi, koko shi ɗan gidan wane ne da yadda zai man kaza, a kai wane ne kai? A ka kasance kai bawa ne mai kaskantar da kansa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ba ka dinga nuna kai wani ne ba. In ka nuna kai wani ne, Allah zai iya jan kwanakinka kuma a gabanka ya tayar da wani wanda ba kowan ba, domin a nuna maka aya, ashe kai ba komai bane. Allah ne mai iko, mai kudura, mai irada, gashi ya tada wanda ba kowa ba kuma ya hau kan wanda yake ganin shine kowa din. War riya'u, sai riya, ala kiyaye mu. Ka rinka yin waɗansu abubuwa ma'ana dan mutane su gani su yabe ka, ba dan Allah ba kenan. A'a, in za ka kyauta ne, in a ɗaki ne kai da mutum ba za ka bashi ba, a'a sai ka bari kila ka fito cikin mutane, ina wani, sai ka zo ka bashi dan a ce wani ya taimaki wani, ko wance ta taimaki wance. A'a, wannan ba shine koyarwan Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan riya koko na ibada, mutum in zai sallah ko zai wata nafila ko zai wani azumi, a'a zai yi ayyo azumi nake yi, a'a yana faɗi ne wai don a ci kai wani na yawan azumi, a'a wannan duka riya ne. Ko a'a ba za ka tashi yin sallan ka ban a can ɗaki ne wanda ba wanda ya ganka gaba ki ba za ka yi sallan ba, sai ka zo daidai inda jama'a su dan kana ganin suna kana ta menene zan ce, suna ta ganin suna wucewa suna ganin kana wannan ibadan gaba ɗaya, shi ma wannan riya ne. Ko wurdi za ka yi, a'a sai ka zo daidai kan hanya inda jama'a su dinga ce ka ai wani akwai yawan wurdi, kullum za ka gan shi a wuri kaza ɗin nan, dama ka zauna ne a wajen duk mutane su faɗi. To lallai babban makasudi da kai ihlasi a cikin zuciyanka, duk abin da za ka yi makasudin shi a yi shi dan Allah. In aka yi don Allah, ko da jama'an sun gani sun aibanta sun faɗi yaban, to dama ba don hakan kai ba, ka tsarkake zuciyanka don Allah kai, to wannan babu komai. War riya riya kenan. Wasu ma'atu sai jiyar da aiki. Jiyar da aiki, menene jiyar da aiki? Ka jiya da dare ka kwana, kila kai ta nafilfili, ba wanda ya sani daga kai sai Allah Ubangiji subhanahu wataala. Sai ka zo da gari kai, sai ka zo kila gaban mutane, ha ka buɗe baki shi kai me, wallahi bacci nake ji, bacci nake ji. Kamar ya bacci kake ji? Ka ai ji wallahi na kwana ne ina ta nafilfili, ko na kwana ne ina ta wurdi. Waye tambaye ka? Wannan ka jiyar da shi ne dama wai dan ya san kai ɗin nan mai kiyamar laili ne. Ko kuwa ka je ka taimaki wani, wannan da ka taimaka babu wanda ya san wannan taimakon da kai sai shi sai Allah. Sai ka ce kai, wai dama haka duniya ta zama, dama haka duniya ta zama. Eh? Yace me ya faru? Ina zaune ran nan a ɗaki kawai sai ga wani ya zo ya kawo kaji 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 kaji. Haka nan ban san lokacin nan ɗauko abun nan na bashi ba saboda tausaya masa. Wai kaji yadda shi ne saboda ka kai ɗin nan ya gane cewa kai mai tausayi ne ko mai taimako ne. Wannan duka jadda aiki ne. Duk abin da za a yi ku sani cewa ku tabbatar kun yi shi ne saboda girman Allah. Wal hasadu, sai hasada, Allah ya kiyaye mu. Wanda hasada ita ce babban bala'i da musifa wacce take tarwatsa wannan duniyan gabaki ɗaya. Domin hasada ita ce wacce ta kasance cewa tun a zamanin Ƙabilu da Habilu a kasance Ƙabilu ya kashe Habilu, hasada ce. To duk in kaga ƙasa da ƙasa ana yaƙi, hasada ce. In kaga gari da gari ana yaƙi, hasada ne. In kaga wani na ƙin ɗan uwansa, babin hasada ne. Mafi yawanci ummul haba'is hasada ne. Hasada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhasidu la yasud. Duk mai yin hasada baya samun abin da yake mu ɗan uwansa wannan hasadan. Ɗan uwanka ya mallaki Mota, ka ce Allah ya sa in ya hawa ya haɗari, kai ba za ka samu motan ba. Ko ɗan uwanka ya gina gida, ka ce Allah ya turo iska da ruwa ya ruguza gidan, kai har abada ba za ka gina gidan ba. Ko ɗan uwanka ya yi aure, ya aure mata kyakkyawa, kai ba matanka ba kyakkyawa, ka ce Allah ya sanya bala'i a tsakaninsu ya sake ta. Wannan duka wannan hasada gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hasada tana cinye aikin bawa kamar yanda wuta take cinye karmami. Kuma ciwon hasada, Allah ya kiyaye mu, ciwon hasada ba a warkewa, ba a warkewa. In dai ciwon hasada ne ba a warkewa. In kaga mutum ya warke, sai dai ran da ya mutu aka binne shi, domin in ya bar hasadan shi akan wannan, zai koma da shi kan wannan. Dan uwanka ya canza riga, kayi hasada. Dan uwanka ya sai agogo, kayi mai hasada. Dan uwanka ya sai waya, kayi mai hasada. Dan uwanka ya sai abin hawa, kayi mai hasada. Haka dai kowa. Allah ya kiyaye mu da wannan babban bala'i, Allah ya kiyaye mu da wannan babban musifa. Wal bugudu, ta keta, ma'ana kaga wannan abun zai iya amfana dan uwanka, amma bari ka lalata shi. Allah ya kiyaye mu. Ko dan uwanka in kai wannan abun zai iya amfana a gaba, to bari in ƙi gudun kada dan uwan nan ya amfana. Allah ya kiyaye mu. War'uyatul fadli, da ganin fifiko alal gairi, bisa wani. Ai mu ɗin nan mu ne manyan gari, mu ɗin nan gidanmu ai su ne gidajen malamai, ai gidan nan wa ya ce kai faɗi? Kana ganin wai ku kun fi wani, ko ku ‘ya'yan wani ne, ko ku ‘ya'yan mai kuɗi wani ne, ko ku ‘ya'yan mai mulki wani ne, ko a'a, ku zamto ko da kuka zamto ‘ya'yan masu kuɗi ko ‘ya'yan malamai ko ‘ya'yan masu mulki, ba wani rawa ne kuka yi a wurin Allah ba ya zaɓe ku, kuma ba shi ne ke nuna cewa wanda kasancewanku a irin wannan gidan kun fi waɗancan talakawan ƙasƙantattun wanda kuke ganin kun fi sun, ba shi ne ke nuna cewa kun fi su daraja a wurin Allah ba. Allah yana cewa inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku girma, ya fi ku daraja, ya fi ku martaba a wajen Allah shine atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah. Allah ya kiyaye mu. Wal hamzu, da kibce, mana ka hango dan uwanka na zuwa kuma kuna so ku yi gulma kan shi, sai ka kyara ma dan uwanka da idanka, wannan haramun ne. Wal lamzu, da ya fice, ma'ana ka kasance cewa kuna zaune dan uwanka amma kun hango ba ka so ka mashi wani magana gudun kar ya gane, sai ka dan taɓe shi da hannunka, wannan shi ma haramun ne. Wal gamzu, ko kuma ala kiyaye mai gamzu, ka samu dan uwanka wani zo ka muntsile shi da hannu, ala kiyaye mu, wannan shi ma haramun ne. Wal absu, da wasa irin na banza, wasanni na haramun ga sunan da yawa, ala kiyaye mu. Wasu huriyatu, da tsafi, tsafi wannan shi ma haramun ne. Ko ka je wajen yan bori kai imani da su suke biyan buƙata ba Allah ba, haramun ne. Ko ka je wajen matsafa a yi maka tsafi, ko musamman irin wannan lokaci da jama'a suka tuntsire, ala kiyaye, kowa kuɗi, kowa kuɗi, kowa kuɗi, shi dai a yi mashi kuɗi ko ta kowane hanya ne, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin musifa ba ne, wanda kuma kila sai ka kauce hanya sannan za a yi maka wannan abun. Wannan Allah ya kiyaye imanin mu. Wadzina, da zina, Allah ya kiyaye mu. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akan zina, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce zina tana ba zina so ɗaya, yin zina so ɗaya, in ji manzon Allah, ya ce tana ɓata ayyuka, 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 ayyukan kafa da kai. Yin zina so ɗaya tana ɓata ayyukanka na shekara 70, in ji manzon Allah. Kaga idan ka yi so biyu, ta ɓata ayyukanka na shekara 120, 140. Haka haka yin zina so ɗaya, in ji manzon Allah. Kaga akwai waɗanda za su tashi walau a cikin maza, walau a cikin mata, za su je lahira su ga ba su da wani aiki ko ƙwara ɗaya, domin zinan da suka mai da shi sana'a, zinan da suka mai da shi al'ada, wannan ya ɓata dukkanin ayyukansu ga baki ɗaya, ba su da komai a wajen Allah. Allah ya kiyaye mu. Wannan kenan. Sannan akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mazinaci ya mutu aka birne shi a cikin kabarinsa, Annabi ya ce tun daga wannan kabarin nashi za a buɗo ƙofofi ƙofofi guda takwas, Tun daga gidan jahannama har ya zuwa kabarinsa. Annabi ya ce macizai na gidan wuta da kunamai na gidan wuta za su dinga shigowa cikin wannan kabarin nashi, suna sare shi, suna ɗanin shi. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ko maciji ko kunama na gidan wuta ta sare mutum, Annabi ya ce sai mutum ya samu shekara 70,000 zafin bai wuce ba. To kuma wannan kullum haka zai zauna har tashin alkiyama. Allah ya kiyaye mu. To amma yanzu an maida zina sana'a, an maida zina wayewa, an maida zina menene zan ce kenan. Allah ya kiyaye mu. To a ji tsoron Allah, a gyara hali, a gyara ɗabi'u. In kina yi ko kana yi, to ka san duniya banza ce, gidan banza ce, kuma duniya ƙarya ce, gidan ƙarya ce. Lahira shine gidan gaskiya, domin Allah ce inna rabbaka labir mirsad. Allah yana nan a madakata, kowa zai zo yau matubula sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Ranan da za a yi bankaɗan ayyukan bayi ɗaya bayan ɗaya, ranan nan kuma ba ki da wani mai taimako, ba ki da wani mai ƙarfin da zai taimake ki a wajen Allah, sai dai kawai tasdiƙinki da gasgatawan imaninki da kuma ayyukanki na gari da kuma ayyukanka na gari. Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana bukatunmu saboda matsayin manzo Allah. Daga almajiranku Imam Ismail Ibrahim da Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da manzan Allah, kowa da bukatan sana alheri Allah ya biya masa, da abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu. Wannan ƙasa namu Allah ya ba mu zaman lafiya. Dukan fitintunu da suke faruwa a cikin wayannan jihohi namu, albarkacin da Allah ya manzan Allah, Allah ya ɗauke mana fitintunun, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya buɗa ma al'umman annabi, Allah ya ƙara ma al'umman annabi fatahi da arziki cikin ludufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.